Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya soka daga mukamin shi na shugabar hukumar Hizba.
Ni da mu haka nake so.
Kamar ya ban gane ba, ko dai ba ku ji abin da na faɗa ba ne.
Menene?
Maimaita abin da ka faɗa gabana.
Na ce Malam Aminu Ibrahim Daurawa ne ya soka daga mukamin shi na shugabar hukumar Hizba.
Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana ban mutu.
Gaskiya dai kan mutane da yawa ma haka za su ce, musamman ma 'yan kwalta, amma ni dai gaskiya ban ji daɗin wannan lamari ba.
To kai me zaka ce a wannan magana?
To ni yanzu me ma zan ce? Kawai dai na san yanzu akwai wanda suke murna suke jin daɗi saboda yanzu za su yi iskancin su more yanda suke so. Mu dai gaskiya ba ma goyon bayan wannan murabus ɗin da ya yi, da zai yi haƙuri ya koma ya ci gaba da jagorancin hukumar Hizba, wallahi da mun ji daɗi.
Gaskiya ne maganarka.
Amma kuma ta wani ɓangare hakan da ya yi shine daidai saboda ya kare mutuncin shi a matsayin shi na babban malami, saboda komai zai iya faruwa.
Kwarai kuwa.
Malam Aminu Ibrahim Daurawa da ya yi murabus ɗin ne bayan wasu kalmomi da mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya furta ga hukumar Hizba, wanda hakan bai mai daɗi ba.
Daman na san za a zo gurin.
Kuma hakan ya samo asali ne da alaka da kamun da Hizba ta Murja Ibrahim Kunya.
Allah ya kyauta.
A tunanin ku a tsakanin mutane ukun nan waye ya fi gaskiya, Malam Aminu Ibrahim Daurawa ko Murja Ibrahim Kunya ko kuma Abba Kabir Yusuf, wato gwamnan Kano?
This is unethical.
To ko ma dai miye, mu dai muna bayan Malam Aminu Ibrahim Daurawa saboda yana iya bakin ƙoƙarin shi saboda ya ga tsaftace Kano an samu tarbiyya, sai dai amma akwai wasu matsiyatan da suke bata mai aiki a gefe.
Ni kaina wannan abin ya ɗaure mun kai.
Ka san ɗan adam babu mai iya masa sai Allah.
Don haka ni dai a matsayina na sai na faɗa magaji barista Gogoro Oluwalin, ban ji daɗin abin nan da ya faru ba, raina ya ɓaci, kuma idan raina ya ɓaci sai na sha fanta hankali na ke kwantawa, don haka na wuce wallahi, sai an jima.
Mara amfani.
Abin ni ma yana damuna.
Salamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu.
Bayan sallama da fatan alkhairi tare da fatan kowa na lafiya, to yau ma fa na ƙara zuwa muku da wannan shahararren application namu mai suna Ramadan Data.
Ina tare da kai 100%.
Ai ba ke kaɗai ba ma, na tabbata kowa yana tare da ni saboda in dai aka ce Ramadan Data, in dai harka ne na sai da data, in kuka zo wannan kamfanin namu mai suna Ramadan Data, to magana ya ƙare.
Ba ƙarya a cikin abin da ya faɗa, gaskiya ne.
Ramadan Data muna sai da data na kowane network, muna sai da datan MTN, Glo, Airtel da na Mobile, kuma dukansu muna sai da su ne akan farashi mai sauƙi yadda kowa zai iya siya.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah masha Allah ma kuwa, saboda Ramadan Data gidan sauƙi ne, gidan more garabasa.
Ai dole customer za su dinga maraba da abinka, rububi za a dinga yi har sai ya ƙare.
Kwarre ko wannan gaskiya ne, amma fa Ramadan Data a kowane lokaci idan kuka zo za ku samu datan mu daga 1 gig zuwa 5 gig, 10 gig, ko gig nawa kuke so za ku samu.
Kwarai kuwa.
Ai bari in gaya muku ma, saboda sauƙin datan mu da arhan shi ne yasa Fati Washa ma anan take siyan data. Sannan ba iya Fati Washa kaɗai ba ma, Adam Zango anan yake siyan data saboda ya ga garabasa. To ko Dauda Kahutu Rarara ma anan yake siyan data saboda shi ma baya wasa da harkar more garabasa. Don haka kuma kada ku yadda ku bari a bar ku a baya a baku labari.
Daga yau sai yau.
Idan kuna buƙatar siyan data mai kyau, mai sauƙi, mai daɗin browsing, to ku zo wannan kamfanin namu mai suna Ramadan Data.
A insha Allah haka ma za a yi.
Kuma a wannan application ɗin namu za ku iya siyan katin waya, za ku iya yin item to cash, akwai result check, akwai electricity bill payment, sannan kuma za ku iya yin data card print.
Kwarai kuwa.
Sannan akwai Go TV, DSTV da duk wani abin da ya shafa rakan sub.
Kwarai kuwa.
Sannan kuma ma za ku iya yin sub na WAEC and NECO.
Kwarai kuwa.
Sannan kuma agent masu sarin data, to kuma za ku iya zuwa wannan kamfanin namu mai suna Ramadan Data ku dinga sarin data akan farashi mai sauƙi domin kasuwancinku. Sannan masu so a buɗe musu website da application na da data, to za ku iya zuwa wannan kamfanin namu, za mu buɗe muku website da application na da data, sannan kuma a ɗora muku shi a Google Play Store.
Kwarai kuwa.
Don haka domin neman ƙarin bayani gurin yin rijista da application ɗinmu, domin kuma siyan data, domin kuma ƙulla kasuwanci da mu, to wa'annan su ne lambobin wayar mu, za ku iya yi mana magana.
Kowa ya yi da jikinsa.
Don haka dai wannan shine hoton application namu kama haka da kuke ganin Ramadan Data a yanzu haka yana kan Google Play Store. Ku je ku yi downloading ku rijista domin ku fara more garaɓasa.
Kwarai kuwa.
Sannan idan kuka shiga Google Chrome ɗinku ko Opera ko ma da me kuke browsing, idan kuka rubuta www.ramadandata.com, to ta nan ma za ku haɗu da mu, za ku iya yin rijista.
Kwarai kuwa.
Don haka da fatan dai kowa zai zo a gudu tare a tsire tare domin samun sauƙin data ta wannan kamfanin namu.
Ya Allah ɗan tuna mun suna.
Ramadan Data.
Yawwa. Alhamdulillah.
Alhamdulillah masha Allah ma kuwa, saboda Ramadan Data
Shi ke sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Kwarre ma kuwa, da haka kada ku yadda ku bari a barku a baya a baku labari, saboda Ramadan Data
shine zaɓinmu.